أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan biyar, shekara ta 1441 hijiriya, wanda yake ya daidai da 22 ga watan ɗaya, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da karatun littafin Minanul Mannan na Sheikh Abdullahi. Ya ci gaba ya ce: ta'zimuna lissayyidi sadati fihi salatuna alaihi tati wa fi ittiba'i sunnatir rasuli kamalu imanin wa nailu suli wa hakaza al-ikhlasu lil khallaqi tarku riya'i fihi wan nifaqi wal khawfu wat tawbatu war raja'u والشكر والصبر والرضا الحياء والحمد لله. الشيخ عبد الله ya ci gaba da lisahin shu'abul iman. Muna roƙon Allah shi ba mu ikon kammala su kafin rayukan musu bar gangunan jikinmu, jikukuwanmu. Sheikh Abdullahi ce ta'azimuna lissayyidi sadati, girmamawan mu ga shugaban shugabanni duka, to min shu'abil imani, yana daga cikin shu'abul imani. Ta yaya ake gano ka girmama annabi alaihi salatu wassalam? Shine yawan ambato ne ko da yaushe, alama ta cewa yana da girma gare ka. Sannan wanzar da daraja ta yi ko wani wuri kuma ko wani hali, to alama ta cewa lalle kana son annabi alaihi salatu wassalam. To da sauran abubuwan da yake idan aka ce su za a yi, to ana iya shekaru ana karatun abin da ya shahi manaqibu na annabi sallallahu alaihi wasallam. Riko da sunna ta annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda zamu gani, to yana daga cikin girmamar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Gabatar da zance ne akan zancen kowa, to yana daga cikin girmamar da annabi alaihi salatu wassalam. Sai dai abin lura, zantuttuka na malamai ba cin karo suka yi da zantukan annabi ba, fassara na ga ma'anar zancen annabi. Saboda ko mutum wanda yake yana kusa-kusa ga fasaha da balaga, to magana tana buƙatar masu kaihin lura su dibeta, sannan su yi bayanin ta zuwa ga masu ƙananan hankula. To ashe balantana maganar wanda ya ce utitu jawami alkalim, kalima guda zai tara abinda ana iya mujalladat da shi. Don hakan ga zantuna na salihan bayi, ashabul mazahib da makamantansu ba cin karo suka yi da zancen annabi ba. Bayani na ga zancen annabi, kowa zai kutsa ya ga miyan luro ciki sai ya bayani. Don kada ka ce annabi ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, ko kuma Shafi'i ya ce kaza. Kai abba ka san girman annabi ba, ba Maliku ba. Kai abba ka san girman annabi ba al-Imam Shafi'i ba. Kai abba ka san girma ne ba Ahmad ibn Hanbalin ba. Kai abba ka san girma ne ba Abu Hanifata ba. Kowane ɗaya daga cikin su ya tsarkaka daga ya gitta mazancin annabi alaihi salatu wassalam. Don hakan ga ina ba da shawara ga ɗalibai cewa mu kiyaye abinda yake baka gane shi ba, to ka je zuwa ga na gaba gare ka ga ilimi, shi ma bayani ne. Ta'zimuna lisayyidis sadati, salatuna alaihi, neman jin kanmu ga annabi alaihi salatu wassalamu, ta'ati tana zai kewa fihi ai fi ta'zimi, yana daga cikin girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam lallai to yana daga cikin girmama annabi alaihi salatu wassalam. Don haka kwa hika salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka fada gunai, saboda duk kai salati gare shi za a gitta salatin nan zuwa gare shi, kamar yadda za mu yi bayani kai kai ce. To Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku yarda ku shiga gaban Allah da manzonai. Haka Ubangiji ya kira mu'minai. Sannan Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, lalle kada ku yarda ku cira ta sautin ku birbishin sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. Dun shi na daga lokacin da aya ta sauka, sayyidina Umaru bai taba zance da annabi sallallahu alaihi wasallam face annabi ya koma tambaya ta mika ce, saboda yi da zance ne ƙasa.
Sai ya ce mina na ya ce. Akwai sahabin da ya koma gida ya ce ya halaka saboda jihawariyun na yana da babban sauti. Sai da annabi aika mai yana ɗan aljanna na, sannan ya dawo. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku kama kiran annabi irin kiran kuke wa wane Zaid wane kuna Muhammad, a'a, ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Nabiyallah. Haka nan sahabbai ke ta kira ne bisa ga ladabi da biyayya. Don hakan ga salati ga annabi alaihi salatu wassalam ta shige cikin girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan da za mu faɗi za su taimaka muna kuma su wadatar mu saboda babi na mai girma. Ubay ibn Ka'ab ya ce qultu ya Rasulullah inni uksiru salata alaik, lalle ina yawaita salati gare ka ya ma'aikin Allah, amma fa kam aj'alu laka min salati, ƙaƙa mi agwargwadon abin da addaidai in sanya gare ka na salati na. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai mashi ita kai gwargwadon ikonka. Qultu, ya ce sai ni ce ma annabi ar-rubu'a, in sanya ɗaya daga cikin huɗu na lokaci na yanzu salati gare ka ko lokacin ibada ta addu'o'i. Qal, annabi ya ce mai mashi ita, amma fa in zidta fa huwa khairul lak. Ka ɗibi gwargwadon abin da kake iyawa, amma dai idan ka ƙara daga rubu'in, don ya ambaci rubu'i, ya ce ya fi alkhairi gare ka. Ƙultu, nice mai annisfa, in sanya rabi. Annabi ya ce mai mashi it, ma fa in zidta fa huwa khairul lak. Kai gwargwadon abin da kake iyawa, amma idan ka ƙara ya yi alkhairi gare ka. Qal, ya ce fasulusayin, to zan sanya biyu cikin uku. Annabi ya ce mai mashi it, amma fa in zirta fa huwa khairul lak. Lalle haka yayi, amma dai idan ka ƙara shine mafifici gare ka. Qultu, Ubay ibn Ka'ab ya ce aj'alu laka salati kullaha, lalle zan sanya salati na duka gare ka. Qal, annabi ya ce idan tukfa hammak, lalle za a isan ma ga duk abin da ya sha ma kai. In bakin ciki na za a kuranye shi, in wani amfani na za a jawo mashi. Sannan wa tughfaru laka, wa tughfara laka zambuk, wa tughfara laka zambuk. Sannan izan tughfara laka zambuk, za a gafarta ma zanubanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man zukirtu indahu falyusalli alayya, lalle duk wanda aka ambace ni gunai to shi salati gare ni. Da an ce Muhammad ka ce as, to haka Larabawa ke yi da waɗanda suka san wannan. Salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin kenan a cikin lokaci domin a amfana. Cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal bakhil, lalle akwai maruwata, amma maruwaci man zukirtu indahu falam yusalli alayya. In kuna neman kammalallin maruwaci wanda aka ambace ni gune bai yi salati gare ni ba. To don shi ya ce fihi salatuna alaihi tati. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ce wa fittiba'i sunnati rasuli kamalu imanin wa nailus suli. Abinda kuma muka faɗa na waɗannan sun ishe mu. Salati na da siyar da yawa, ba za mu gyara lokaci wajen yawan ambaton su ba, saboda nau'ukan salati da aka yi ga annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi a ƙirga. Illa dai afdaluha wa akmaluha al-ibrahimiyya, wanda an mafi kammala su ko mafi cikar su shine salatin Ibrahimiyya. Shi kai ne yana da siyar daban-daban. Sannan akwai salati da bayan Allah suka ta yi tun daga sahabbai su Ali ibn Abi Talib da makamantansu, suna da surori daban-daban kuma kowane ya tara kamala da sifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ka yi to lallai Ubangiji na gitta wannan salati zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ko malamai akan haka suke. Wa fi ittiba'i sunnati rasuli kamalu imanin wa nailus suli. Kamalu imanin, kammala imani, wa nailus suli, da samun abin da ake nema duniya da lahira, to ya tabbata fi ittiba'i sunnati rasuli, ga biyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajiz. Lallai na umurce ku cewa ku lizimta akan godabina, sannan ku lizimci godabin khalifofina Waɗanda yake masu shiryarsuwa na bayi bayana. Addu alaiha bin nawajiz, ku riko akan godabe na da godabin su da zagaigai. Kada ku yarda idan za a raba ku da wannan, to a raba shi da haurunku, su fita tare da hauru. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Kuma ina muku kashedi da abubuwa waɗanda an ka kirkira. Lallai duk abin da aka kirkira to abin kirkira, wato duk abin da aka faras to abin kirkira na. Sannan lallai duk abin da aka kirkira to bata na, kuma lallai dukkan bata wuta. Wanda ke buƙatar kammalallin bayani to ya samu shuruhu na wannan hadisi wanda malamai suka yi, sai ya bambance mi ake ce ma almuhdasat da abin da ba su ba, saboda zayyawa mutane ke gitta bid'a ga abin da ba bid'a na ba. Malamai dai a taƙaice bayani mafi kusa, duk abin da yake yana da alaka da addini zai koma ma addini, to ba bid'a na ba. Sannan duk abin da yake lalle ba shi koma ma addini to bid'a na, wato ba shi da asuli cikin addini ake nufi, bai da asuli kitaban, bai da asuli sunnatan. Duk abin da yake yana da asuli kitaban au sunnatan to ba za a ambace shi bid'a ba. Bayani kammalalle na ƙarƙashin irin waɗannan hadisai idan muka kai gare su. Mai so kuma na iya samun Ihya'us Sunna na Shehu Usman ibn Fodiye, ya yi bayani kammalalle, wanda shine kuduwa gare mu wannan ƙasa. Ga wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yastakmila mu'minun imanahu hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tukum bihi. Lalle mumini ba zai kammala imani ne ba sai son rai ne ya kasance mai biya ga abin da zai ke muku da shi. To shi na ya ce wa fittiba'i sunnatir rasuli kamalu imanin wa nailus suli wa hakazal ikhlasu. Wancan duk yana bayanin ta'azimuna guda kai in ka kammala waɗannan. Wa hakazal ikhlasu lil khallaqi, lallai faranci ayyuka duka lil khallaqi, domin mai yawan halitta shine Allah madaukakin sarki. Duk abin da za ka yi ka yi shi don Allah kaɗai, to yana daga cikin kammala ta mi imani, yana daga cikin shu'abul iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbalu min al'amali illa ma kana lahu khalisan wabtuge bihi wajhu. Lalle Allah ba shi karɓa aiki ko wani iri sai fa aikin da yake an yi shi domin nai, aikin ya kasance farantacce daga komi, babu riya babu nifaqa, sannan kuma an nuhiyar da Allah da shi, to Allah zai karɓi wannan. Ga wani hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-ishraku billah. Lallai mafi abin ban tsoro wanda nake jin tsoro ne ga al'ummata shine hada Allah da wani, shirka. Amma inni lastu aqulu ya'buduna shamsan wala qamara, ya ce bazan ce suna bauta ma rana ko wata ba, walakin a'malan, sai dai ya'maluna a'malan li ghairillah, suna aikatar da ayyukan ga na Allah amma kuma ba don Allah ba. Wa shahawatan khafiya, sannan da son rai wanda a ɓoyaye, son a gani da son ajiya da makamantansu. Yace su ne abubuwan da nake ji musu tsoro. To shi na Shehu Abdullahi ya ce tarkun riya'i fihi wan nifaqi, barin riya wan nifaq da barin munafuci, to mi fihi shi kuma yana daga cikin al-ikhlas. Don haka cikin shu'abul iman wannan shi ma ƙwara gudana. Wal khawfu wat tawbatu war raja'u wash shukru was sabru ridal haya'u. Wal khawfu tsoron Allah, wat tawbatu da koma ma Allah tuba zuwa garai, war raja'u da ƙauna ga jinƙan Allah, was shukru da godiyar Allah, was sabru da hankuri, ar-ridha da yarda, wal alhaya'u da kunya, ko wani ɗaya daga cikin su zaman kai ne yake. Ko wani ɗaya daga cikin su min shu'abil iman, yana daga cikin shu'abul iman. Al-khawfu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yalijun nara ahadun baka min khashiyatillahi ta'ala. Lalle duk mutumin da yake yayi kuka saboda tsoron Allah kadai, to la yalijun nara, bai shiga wuta. Hatta ya'uda labanu fi dari, Sai in nono zai koma cikin hantsa, yana koma baya koma fiddiri. Wa qala Uqbatu ibn Amir: man najatu ya Rasulullah? Annabi ya ce mai: amsik alayka lisanak, ka kame halshenka, tsira na daga ciki ne. Mi a tsira? Annabi ya ce mai: kame halshenka. Wal yas'aka baituk, ɗakin kashi ishe ka, a bar zaman dabobi. Wabki ala khati'atik, kuma ka aza kuka akan kurakuranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min qatratin ahabba ila Allah min qatrati dam'in min khashyati Allah ta'ala. Babu wata hawanya mahi wani ɗigo mafi soyuwa gun Allah daga ɗigo na hawanya wadda yake ta tarhona saboda tsoron Allah. Au qatrati damin uhriqat fi sabilillah, ko kuma ɗigo na jini wanda yake an zub da shi saboda ɗaukar da kalimar Allah. Ga wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Lalle mutum bakwai Allah ne musu inuwa lokacin da babu inuwa sai tashi. Daga cikinsu ya ambaci mutumin da yake ya tuna Allah shina shi kadai. Rajulun zakarallaha khaliyan fa fadat aynahu, sai idanu sun ka bungulo da hawaye. Kana kai kadai ka tuna Allah, ka san laifukan da kai mai, sai kai hawaye. To lallai Ubangiji zai sanya ka inuwa lokacin da babu inuwa sai tashi. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: Allahumma rzuqni aynayn haqqalatayn tashfiyani alqalb bi zurufi dam'i ma'a khashyatik qabla an tasira dumu'u daman wal adrasu jamra. Allah, ina roƙonka idan danu masu yawan zuba waɗanda ke warkar da zuciya wadda abu sassa ta hanyar zubda hawaye tare da tsoronka gabanin hawaye su koma jini, saboda za a wayi gari cikin farfajin alkiyama hawaye sun koma jini, sannan manya-manyan hauru sun koma garwashi cikin bakunan mutane. Sai hankuri daga cikinsu. Ubangiji ya yabi masu haƙuri ayoyi daban-daban. Wani ya ce: waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Lokacin da suka yi ƙoƙari sai muka sanya su jagorori, suna ba da umarni, suna shirye suwa da umarninmu. Ubangiji wani ya ce: wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Lalle wallahi za mu saka ma waɗanda suka yi haƙuri, mu ba su ladarsu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Wani wuri Ubangiji ya ce: ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Za a ba su ladarsu shuɗi biyu saboda sababin haƙuri. Wani wuri Ubangiji ya ce: wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri, lalle Allah na tare da masu haƙuri. An-nasru ma'as sabri, lalle taimako yana tare da juriya. To amma abin lura, Ahlus sabri ala salasi maqamat, ma'abuta hankuri suna bisa ga makami guda uku, matsayi uku. Akwai wanda yake zai bar abin da yake shawa, haƙuri na yi, tarku shahawa. Darajatu ta'ibin ita ce daraja ta farkon mutanen da ke sun su dun hare hanyar Allah, ka bar abin da kake shawa. Sannan ar-ridha bil maqdur, a shiryo ma abu amma ka gamsu kace ka yarda. To yana daga cikin nau'uka na hankuri. Wa hazihi darajatu zahidin, ita ce daraja ta masu gudun duniya. Sannan al-mahabbatu bima yasna'u maulahu, mutun shi gamsu shi so abin da wato majibinci al'amari ne aikata shi gare shi. To wannan ita ce darajatu siddiqin, ba kowa ke kaiwa wannan matsayi ba, sai an yi ana yi. Mafi yawan mutane bisa ga daraja suke ta atta'ibin, su bar abin da suke so saboda Allah. Idan mutum ya ƙara ƙara bawa gaba sai haga a'a ya koma da ya gamsu yanzu abin da Allah ya shiryo mai. To amma a shiryo ma hitina kuma ka sota, sai su Abubakarin da makamantansu. Don shi cikin wani hadisi Ubangiji ya ce: iza wajjahtu ila abdin min abidi musibatan, idan ni fuskantar da musiba ga bawa daga cikin bayina, fi badanihi aw malihi aw waladihi, ga gangan jiki nai ko kuma dukiya tai ko kuma ɗanai, wato ‘ya'ya ne kenan, sun mastaqbala zalika bi sabrin jamil, sai ya fuskanci wannan abin da hankuri kyakkyawa, to istahyaitu minhu yawmal qiyamati an ansiba lahu mizana.
Lalle ina jin kunya in kafa mai skeli ranar alkiyama. Saboda hakan ga ana ba su ladadakin su bighairi hisabin. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ko kuma in aza mai littafi a ce ga littafi ne, ina ji mai kunyar wannan. Intizarul faraji bis sabri ibada. Jiran mafita ta hanyar hankuri ibada na. Abin baka so ne amma kana jiran wai ya gushe. Ba a ce almahabba na ba sai ka kai maqamul mahabbati ba. Guri. Can wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin usiba bi musibatin, lallai ba wani bawa da za a musibta da wata musiba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa aqibni khairan minha, illa fa'ala Allahu bihi zalik. Lalle ba za a musibci mutum da musiba ba yayi wannan addu'a face Allah ya aikata mai abin nan da yake so, shine mafita. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka faɗa daidai Allah shi karɓa muna, wannan muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna.
Allah ƙara lafiya.